الحمد لله الواحد القهار العزيز المنان الجبار المتكبر، خالق كل شيء ومالك كل حي وميت، خلق فأحسن وصنع فأتقن وقدر فاغفر وحكم فأكفى، أما فضله وإحسانه وتم حجته وبرهانه وظهر أمره وسلطانه، فسبحانه ما أعظم شأنه. والصلاة والسلام على نبينا محمد بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، محمد سيد المرسلين وإمام المتقين، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وأوضح الدلالة وأزاح الجهالة ونصح الأمة، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه البررة الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, sarkin da bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai kasance yana da kini ko tsara ko tamka ba, subhanahu wata'ala, ubangijin da farkonsa ba ta da farau, ƙarshensa ba ta da ƙarau, ya daidaita akan al'arshi daidaito irin wanda ya dace da shi. Tsira da amincin Allah da ɗaukaka da mutunci da karamci da adala su ƙara tabbata ga annabin rahama, farin jakada, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa mutanen kirki, da sahabbansa 'yan aljanna, da masu son su da mutunta su da kyautata musu da musu biyayya har zuwa ranar gobe alkiyama. 'Yan uwa, ina ƙara gaishe ku a karo na biyu, gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullah. Ina jin bayani ya riga ya gabata daga malam, an gaya muku maudu'in ko? Menene maudu'in da za a tattauna kansa? Eh, matakan tarbiyya, zamantakewa da tarbiyyar yara ko? Bismillah. Idan aka ce ma'ashara zaujiya, ana magana ne akan zamantakewa tsakanin mata da miji, ko tsakanin mata da miji da 'ya'ya. 'Ya'yan nan maza ne ko mata? Mata ba laifi suka yi wa Allah bai yi su mata, kamar yadda maza ba laifi suka yi wa Allah bai yi su maza. Allah ya so namiji ya zamto namiji, mace ta zamto mace, bisa ga kaddara wasu subhanahu wata'ala. Bambancin yarika da launin fata ba komai ba ne illa aya cikin ayoyi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa: wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Yana daga cikin ayoyinmu da kuka zanto mabambanta ta fuskar launin fata, mabambanta ta fuskar yare, mabambanta ta fuskar jinsi. Wannan aya ne cikin ayoyi. Da haka shi namiji ba zai iya rayuwa ba sai da ya mace, mace ba za ta iya rayuwa ba sai da ɗa namiji. To da haka Allah ya haɗa zamantakewar. To kuma duk inda aka samu ɗa ko ƴa, dole aure ne ya haɗa su ko saɓanin aure. Ma'ana dai kawai abin da zaka iya ƙaddarawa, dole mace da namiji sai sun haɗu, dole ake samun wato ɗa ko ƴa. Mai yiwa mai sauraro ya ce, to ai akwai waɗanda suke zaɓaɓɓun Allah, waɗanda an haife shi ba shi da mahaifi, wanda kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai iya cewa mai sauraro, ai ba shi da mahaifi. Ai haɗuwar mahaifi da mahaifiya ba ita bace take sa ake samun haihuwa, domin in wannan da yake sa ake samun haihuwa, da wasu da yawa ba su rasa haihuwa ba. A cikin program da nake yi na Rumfar Dala, mumbarin malamai, da dukkanin program da nake, wata za ka ga tana cewa da Allah tana so a taimaka mata da addu'ar da za ta samu haihuwa, haihuwa ta gagara. Ashe ba haɗuwar namiji da mace ba ne yake sa a samu haihuwa, kaddarawa ce ta Allah subhanahu wataala. Yayin da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara namiji ya alakantu da ya mace, to sai Allah subhanahu wataala ya kaddara haihuwar ɗan. Shi yasa cikin mutanen Najran, tambayoyin da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, za mu tambaye ka tambayoyi guda huɗu, idan ka amsa mana za mu musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, kun ina haɗa ku da Allah wanda ya aiko Annabi Musa, idan har na amsa muku wannan tambayar, to babu shakka ku musulunta. Suka ce za su musulunta. Ya ce ku tambaye ni. Suka ce mai tambaya ta farko, suka ce mai, menene bambancin annabi yana bacci da yana farki? Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ɗaya. Suka ce tambaya ta biyu, Wannan abinci ne Annabi Yaqub ya haramta wa kansa da abin sha? Me yasa kuma ya haramta kansa? Yace biyu. Suka ce tambaya ta uku, me yasa mace in ta tashi za ta haihu ba za ta haifi mata zalla ba ko maza zuriya, sai a haifi maza da mata? Yace tambaya ta uku. Tambaya ta huɗu, man waliyaka minal mala'ika? Wannan duk ba akan su muke magana ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa musu, sai ya ce ina haɗa ku da girman Allah, idan na amsa muku za ku musulunta? Suka ce eh. Yace sanin kanku ne Annabi Yaqub yayi rashin lafiya? Suka ce haka ne. Rashin lafiya mai tsanani? Suka ce haka ne. Yace sai ya bakance, ya ce idan Allah ya bani lafiya, abin da na fi so na ci zan haramta kaina, da abin da na fi so na sha zan haramta kaina. Abin da ya fi so na ci shine naman raƙumi, abin da ya fi so na sha shine nonon raƙumi. Yace to lokacin da Annabi Yaqub alaihi salatu wasallam Allah ya bashi lafiya, to sai ya haramta kansa naman raƙumi, ya haramta kansa nonon raƙumi kamar yadda ya dawo alƙawari. Suka ce eh, nan ma mun yadda. Ta tambaya ta biyu, me ya bambancin annabi yana bacci da yana farki? Yace duk wani annabin Allah da kake gani, tanamu ainahu wala tanamu qalbuhu, idansa yana bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Annabi bi ghairi wahyi la yatasarraf. Da haka shi annabin Allah ko da yaushe a cikin wahayin Allah yake. Ce to tambaya ta uku, tambaya ta uku shine abin da muhallin shahid na karatunmu: me yasa idan mace ta tashi za ta haihu ba za ta haifi mata zalla ba ko maza zalla, sai dai ta haifi maza da mata, wata ta haifi namiji sannan mace, wata ta haifi mace sannan wata kuma ta haifi maza zalla, wata ta haifi, a'a, kamata a ce mata kawai ake haifa ko kuma maza ake. Me yasa ake samun wannan combination din? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗa namiji yana kusanta ya mace, wa in alama ar-rajulu alama al-mar'a, idan ruwan ɗa namiji ya rinjayi ruwan ya mace, kana al-waladu dhakaran bi idhnillah, to sai ɗan ya zama to ɗa namiji da izinin Allah. Shine mahallin shayi, kana al-waladu dhakaran bi idhnillah, ɗan sai zamto ɗa namiji da izinin Allah. Ashe haɗuwar haihuwar, haɗuwar ɗa namiji da ya mace ba shi ba ne ke sa a samu ɗa, ƙaddarawa ta Allah. Shi yasa ko addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai yake cewa idan mutum ya zo zai kusanci iyalansa, zai ce Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Sai ya ce in ya qadir bainahuma, in Allah ya kaddara, saboda kaddarawa ta Allah, taqdirin mai bayar da haihuwa shine Allah. Dan haka ita ma Maryam aka nuna mata kudura din mata Allah, dan a nuna mata cewa ai ba dole haɗuwar ɗa da namiji ba ne ba, ɗa namiji ɗaya mace ake samun haihuwa. Inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayy. Dole ki karɓa bayan da zaki, kaddara ce ta Ubangiji, dole haka zaki karɓa. Kaga qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayy, wannan shine magana kawai. Da haka in Allah ya kaddara cewa ɗa namiji da ya mace sun haihu, to aure ya haɗa su, ko dai ɗan ya zamto ɗan aure wanda yake bin sunna ta manzon Allah, ko ya zamto ba ɗan aure ba wanda baya bin tsarin koyarwa ko kuma baya bin asali na sunnar Manzon Allah, zai zama ɗan abin da Bahaushe yake cewa gaba da Fatiha, a azanallahu ajarana. To da haka, tun da haka ne, to yaya mace ya kamata ta zama tsakaninta da mai gidanta? Yaya mace ya kamata ta zama tsakaninta da 'ya'yanta? Yaya mace ya kamata ta zama tsakaninta da iyayenta? Yaya mace ya kamata ta zama tsakaninta da makotanta? Yaya mace ya kamata ta zama tsakaninta da ƙawayenta? Yaya mace ya kamata ta zama tsakaninta da 'yan uwanta da kuma 'yan uwan mijinta? Ina ga a taƙaice, a gurguje, zan raba abin gida shida. Na farko, alaƙar mace tsakaninta da mahaliccinta. Ana so kowace mace ta zamto ta tsarkake zuciyarta lokacin da za ta yi aure, marriage fi sabilillah, auren dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya lissafa mana abubuwa guda huɗu da ake auren mace, tunkahul mur'ati li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ce fa alayka bi zati dini. Sai ce ma a ƙarshe tarabat yadaka, ko fadfir bi zati dini tarabat yadaka. Kalmar fa alayka bi zati dini, saboda duk waɗancan abubuwan suna ƙarewa, amma addinin Allah baya ƙarewa. Addinin Allah shine abin da yake wanzuwa. Idan ɗan adam shi kaɗai ya riƙe addinin Allah, yana koyi da Allah, yana koyi da abin da aka bashi, to shi kaɗai sai zama al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushriki. To kaga inna Ibrahima kana ummatan qanitan, kuma shi ai In kana so al'umma, ba a kiran al'umma sai dandazon abin da ya haɗu na jama'a ake kiransa da al'umma. Kamar in ka ɗauko cikin Suratul Anbiya, wa laqad atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil, ya ƙara gaba, wa laqad atina kaza, ya ƙara gaba, wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisi, ya ƙara gaba. Za a kawo Zannun, Annabi Yunus, ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da aka yi gaba, da aka kawo Annabi Isa, sai aka ce wallati ahsanat farjaha fanafakana fihi min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sai Allah ya ce inna hazi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu. Amma Annabi Ibrahim, Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Kalmomin zaki ke kallo yadda Allah yi. To ashe mutum yana zama, wato shi kadai ya zama al'umma. To idan aka yi aure dan Allah, to sai ya zamto al'umma ta zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai ya zamto makasudin da manufar shine a rayu a bauta wa Allah, a gane cewa aure ba ta more ba ne ba, aure bauta Allah ce. Mafi yawanci ma'aurata, matsalar da suke samu a harkar aure shine suna ɗaukan aure a matsayin ta more, a matsayin jin daɗi, wanda duk wacce ta ɗauki aure a matsayin wannan ta yaudari kanta. Kawai shikenan, yarinya ta fito bakin titi, da ta fito bakin titi kawai mutum ya zo zai wuce da mota. Yayin da ya zo zai wuce da mota, sai ya ce ‘yan mata baki ci ba, kawai sai ya rage mata hanya, sai ya kai ta makaranta. Yana kai ta makaranta, sai suka yi exchanging din number, sai ya zo yana kiranta, sai ya sa mata kati, sai ya zo gidansu 200 cikin 200. Sai aka ce to ya turo iyayensa, aka gabatar da iyaye, aka kawo kaji aka ci. Daga nan shikenan sai ya yi aure, sai aka kawo akwati 12, sai ya kai ta gida 500 cikin 500 ya sa ta a ciki. Sai a ce gobe za ta tafi England, jibi za ta tafi Germany, gaba ta za ta tafi Ukraine, gata za ta tafi kaza. In dai wannan shine aure, to ta zo mu ji ta ne. Fadima radiyallahu anha ita ce shugaban matan gidan aljanna. Da ita da mijinta Ali bin Abi Talib sun samu kansu a cikin hali na damuwa saboda rashin 'yan aiki. Hannun Fadima na ɗinta ya farfashe. Ta zo gurin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, take ce masa a matsayin mahaifinta, take cewa ya annabin Allah, ka taimaka min da 'yar aiki ko ɗan aiki, ina wahala, hannuna ya farfashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mamakin wannan kalmomin da Fadima ta faɗa. Yace Fadima, ba zan gaya miki abin da yafi ɗan aiki, bawa ko baiwa ba? Yace idan kika zo za ki kwanta bacci, ki ce subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. A wata ruwaya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya gaya mata cewa wanda duk ya kwanta yayi wannan addu'ar, inda zai mutu ma mata ala fitratul islam. Annabi ya gaya mata wannan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa bai ce mata to bara ta turo bayi a baki, da me miki wanke wanke, da me miki shara, da me miki kaza? Sai Annabi, saboda Annabi yana so ya tabbatar mata da cewa wancan kambun da ake so a baki, sayyidatun nisa'ul ahlil janna, ba za ki same shi ba. Bilal ya riko ki akan farin doki ki shigo gidan aljanna, sai kin sha wannan wahala. Sunnar rayuwa ce a aure, marriage fi sabilillah, dole ne mace ta ji daɗi, dole ta ji ba daɗi, dole ne a faranta miki, dole ne a bakanta miki. Duk duniya inda akwai wata mace ko wasu mata da ya kamata a ce sun kowanne mata jin daɗi, matan gidan manzon Allah ne. Amma da kansa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Da kansa Allah ya faɗa, in sun zaɓi rayuwar duniya to ka ba su, amma wa sarrihunna sarahan jamila, ka sake su kawai, ka hakura da su. Ashe aure, marriage fi sabilillah, aure ana yin shi ne bautar Allah. Wani lokacin za ki ga wani gidan da mai gidan da matar gidan duk mutanen kirki, za su rayu a cikin jin daɗi kuma su mutu shiga aljanna. Wani gidan ki ga mai gidan mutumin banza, matar gidan ƴan aljanna, ta tafi ta mutu ta tafi aljanna. Wani gidan ka ga matar gidan mutumiyar banza, mai gidan mutumin kirki, ya mutu ya tafi aljanna. Wani gidan ka ga da matar da mijin duk ƴan wuta ne. Za ga wani gidan gabaki ɗayan ka ɗauko family in ka ɗauko su tun a tarihin musulunci, za ga yanzu misali kamar gidan Imran da Imran da mahaifiyar na Maryamu da Maryamu duk mutanen kirki ne. Idan ka ɗauko gidan Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, wanda ake ce masa Abu Lahab, za ga da shi da matarsa Arwa binta har Ummu Jamil duk matsayata ne, ƴan wuta ne su. Allah ma da kansa ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Saboda shi da matar duk ba mutanen kirki ba ne ba.
Wani gidan kuma ka ɗauko gidan ka ga matar mutuniyar kirki, mijin ɗan wuta, kamar gidan Fir'auna. Asiya duk cikin mata manzo Allah cewa ya kamala minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa illa Asiya bintu Muzahim wa Maryamu binti Imran. Sai ya ce wa inna fadl Aisha ka fadl sarid ala sa'ir ta'am. Yaga duk matan duniya ba wacce ta samu cikar kamala na hankali daga Asiya sai Maryamu mahaifiyar Annabi Isa. To sai ga wani gidan Asiya ya aljanna, Fir'auna dan wuta. Wani gidan kuma kaga mijin dan aljanna, kamar gidan Annabi Lut. Annabi Lut dan aljanna, annabin Allah, matarsa ba mutum ne kirki ba. Har Allah subhanahu wataala ma ya diskata ya ce illa ajuzan fil ghabiri, sai wata tsohuwa. Aka ce an mata wannan dan a diskata, aka ce ajuzan, tsohuwa. Wani gidan kaga da mai gidan da ɗansa da jikansa da kunnansa duk annabawa, kamar Annabi Yusuf, shi annabin Allah, babansa Yaqub annabin Allah, kakansa Isaac annabin Allah, mahaifin kakan annabin Allah Annabi Ibrahim, karimi ibni karimi ibni karimi ibni karimi. Haka zaka ga Allah yana yi. To idan mun yi marriage fi sabilillah, aure dan Allah, to sai zamto duk abin da ya same mu da mun san zai same mu. Tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma idan mutum ya zamto mutum na ƙwarai, idan mutum ya zamto mutumin kirki, yayi aure dan Allah, tsatsan zuriyarsa ko da Allah ya jarabce shi da 'ya'ya marasa kirki, to a tsatsansa sai Allah ya fitar da nagartattun mutane. Wannan sunna ce ta Allah. Sai Allah ya fitar da nagartattun mutane, sunna ce ta Allah. Yana daga cikin nagarta Allah ya fitar da ɗa a cikin tsatso. Kuna karanta Suratul Kahfi, uba ne ya zo ya tara kuɗi, ya je ya binne su a jikin katanga, ya ce Allah ga amana nan na bayar. Katangar ta zo za ta faɗi, Allah ya turo Annabi Khidir, ya zo ya dafe katangar. Ake tambayar Khidir, me yasa ka dafe wannan katangar? Ya ce saboda babansu marayu ne, babansu ya binne kuɗi a jiki, idan katangar nan ta faɗi aka zo ɗaga harsashin ginin, to za a iya tono kuɗinsu a ɗebe musu kuɗinsu. Sai Allah ya turo ni dafe wannan katangar saboda sallarsu da azuminsu. Wa kana abuhu ma saliha, saboda babansu ya zamto na ƙwarai, babansu ya zamto mutumin kirki, sai nagartar ta bi 'ya'yan gaba ki ɗaya, sai tsatsan ya zama tsatso mai albarka. To kin ga marriage fi sabilillah, aure dan Allah, a cikin auren nan akwai haƙuri. Dole sai kin yi haƙuri. Wani lokacin macen mai kirki, mijin bashi da kirki. Wani lokacin mijin mai kirki, mata bata da kirki. Kowane ɓangarori ana samu. Za ka iya ganin miji mutumin ƙwarai, mutumin arziki, mutum mai kamala, amma matarsa ba ta da kirki. Za ka iya samun mace ta ƙwarai, mace mai kirki, amma mijin ba shi da kirki. Haka Allah yake. Kowane ɓangare Allah yana haɗa shi da ɓangare ne dan ya jarabce shi, dan ya gwada imaninsa, ya ga zai iya cin jarabawa. Kamar yadda na ba da labarin waɗancan gidajen, idan namiji ya zamto na ƙwarai, mace ta zamto ta ƙwarai, haka aka fi so. To amma idan namiji ya zamto ba na ƙwarai ba, ke da kika zamto ta ƙwarai, to kar ki yadda ki barin imaninki. Ki tuna cewa a duk halin da kike, a duk yanayin da kike, Allah yana tare da ke. Kike ji a ranki akwai muraqaba ilahiyya ta tare da ki. Ubangiji yana tare da ki. Allah da yake tare da ke bai manta da ke ba. Duk halin da kike ciki, duk yanayin da zaki shiga, Allah yana tare da ke, kuma Ubangiji yana kallon ki, kuma yana kidayar ayyukanki, kuma Allah zai miki sakamako. Shi yasa ya gaya miki dan ki gane aljanna, ya ce lil ladina ahsanul husna, sai ya ce wa ziyada. Saboda ɗan aljanna aka wasu alhusna, aljanna, to sai an musu ziyada kuma an musu daɗi. To da haka kenan muraqaba ilahiyya, haƙuri, akwai as-sabr, akwai at-tasabbur. As-sabru, mutum yayi haƙuri, yi wa Allah biyayya, yin sallah akan lokaci, kaza kaza, kallafa wa zuciya cewa dole zuciya ki haƙura da kaza, saboda wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Ita zuciya kullum abin da take so shine a aikata ba daidai ba. Kullum abin da take so, kullum abin da zuciya take so a yi wa Allah ba daidai ba. To a cikin auren nan sai kin yi haƙuri. Mutanen kirki sun karanta, mutanen banza sun yawaita. To amma duk abin da za ki yadda ki zama ta cikin mutanen kirki. Idan mutum ya zama to na ƙwarai, ya zama to na kirki, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga darajarsa. An taɓa tambayar mala'ikan mutuwa, mala'ika malakul maut. Ka san mala'iku suna da yawa, ba wanda ya san adadin mala'iku. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Amma abin da malamai suke magana shine manya-manyan mala'ikun nan guda 10 ne. Akwai waɗanda aka kawo ruwayoyi da yawa a kansu, Waɗanda malamai da yawa ba su yi magana akan su ba, amma manya-manyan mala'ikun guda 10 ne. Shugabansu shine mala'ika Jibril, wanda aikinsa karɓo wahayi zuwa ga Allah, kai wa annabawa. Akwai mala'ika Mika'il, akwai Israfil, sai malakul maut, shi ne wanda muke cewa Azra'ilu. Azra'ilu suna ne Isra'iliyat. In ya inganta, Allah cewa ya qul yatawaffakum, sai ya ce me? Malakul maut allazi, kawai mala'ika mutuwa Allah ya kira shi. In ya tabbata sunansa Azra'ilu, shikenan. To waɗannan su ne mala'iku, kusan manya-manyan mala'iku. To daga nan sai Raqibu da Atid, sai Munkarin da Nakir, sai Ridwan da Malik. Waɗannan mala'iku guda 10. Sai aka tambayi mala'ika mutuwa, malakul mautu, aka ce masa, ka taɓa yin dariya? Ya ce sau ɗaya. Aka ce, ka taɓa jin tausayi? Ya ce sau ɗaya. Aka ce, ka taɓa tsorata? Ya ce sau ɗaya. Sai aka ce masa, me ya taɓa baka dariya? Sai ce, Allah ya sanya wa kowane ɗan adam da ajalinsa. Ya ce Allah ya tura ni ɗauko ran wani bawan Allah. Wannan bawan Allah ya je wajen wani batu za a ɗinka mai takalmi, yana cewa ka ɗinka mun takalmin nan nan da shekara 10 kai ya tsinki. Ya ce wannan abin sai ban dariya. Na ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Mutuwa bata san me zai faru gobe ba, rai bata san me zai faru gobe ba, kuma bata san aina mutuwa za ta same ta ba. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ana ta abubuwa, mutum yana ta lissafi, yana ta wasu lissafa daban, amma mutuwa tana nan tana biye da shi. In kika sa wannan a ranki, to za ki zauna lafiya. In kika kalli wasu mutane, 'yan films ko mawaƙa ko kaza, sun samu kuɗi, sun hau motoci, ke kina wa Allah biyayya baki samu ba, kina zaman aure baki samu ba, kina tarbiyyantar da yaya baki samu ba, to waye ce miki dole in an wa Allah biyayya sai an samu wani abu? Abdulmalik ibn Marwan yake cewa idan dan adam ya roki Allah, ya yi roƙon Allah, ya ce cikin abubuwa guda huɗu sai an mai ɗaya. Ya ce na farko, ko a bashi abin da ya roƙa. Na biyu, ko a musanya masa da abin, Allah ya ga abin bashi da alkhairi musanya masa. Na uku, ko wata masifa za ta same shi, a tunkuɗe mai bala'in da zai same shi. Ya ce na huɗu, ko kuma Allah ya aje mai abin sai ya je lahira, a bashi alhusna din, sannan a yi mai ziyada din. To da haka dan adam, lokacin da aka tambayi mala'ikan mutuwa, sai yake cewa dan adam bai san a ina mutuwa za ta same shi ba. In ya san a ina mutuwa za ta same shi, ba zai wannan abin da ya ba. Ya ce to na farko kenan. Sai ya ce tambaya na biyu, me ya taɓa baka tausayi? Ya ce na tafi ɗauko ran wata mata. Ya ce a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, ba wani ɗan adam a gurin. Ya ce matan nan sai naƙuda kawai ta kama ta. Ya ce da naƙuda ta kama ta, kawai ina duba lokaci na ga lokaci yayi, ɗan ya fito rabi rabi fito. Ya ce kawai na zarar ranta. Ya ce wannan abin ya bani tausayi a rayuwata. A cikin ayyuka da ne na karɓar rayuka, wannan yana daga cikin abin da ya bani tausayi. Ya ce yanzu wannan matan na cire ranta, ɗan rabi ya fito rabi bai fito ba, sannan ba wani ɗan adam da zai kawo mata agaji. To idan ɗan shi mai rai ne, shikenan sai ya mutu a cikinta. Idan ɗan ya taso, shikenan ba mai rainansa. Bai san Ubangiji subhanahu wataala aina ma kuntum, duk inda ka kasance Allah yana tare da kai ba. Wata rana je ɗaukar ran wani bawan Allah bayan shekara 40. Da ya je zai karɓi ransa, kawai sai wani haske zo, sai ya daki fuskar saka, sai ya tsorata. Sai ya je ki ga Allah, ya ce cewa Allah, tunda nake ɗaukar rayuka ban taɓa ɗaukar ran da na ji tsoro ba, sai da je ɗaukar ran wani bawan Allah haske ya daki fuskata. Ya ce wani hasken sai da ya tsorata ni. Sai Allah ya ce masa, zaka iya tunawa kusan shekara 40 da ta gabata akwai wata mace a dokar daji ka je ka ɗauki ranta, ba gida gaba ba gida ba? Ya ce haka ne. Ya ce ka zara ranta tana naƙuda, ɗan rabi ya fito rabi bai fito ba? Ya ce haka ne. Ya ce to wannan ɗan ɗanta ne, kuma a cikin shekara bai ina bai taɓa saba mun ba. Muhalli shayi, ke kike rigima, ki kaddara wannan iskar a wannan kissar bata inganta ba, sallimu tasliyan jaliliyan, a ce ma bata inganta ba. Abin da ake so a nuna maki a nan, ko kin mutu kin ba ƴaƴanki, Allah shi zai tarbiyyantar miki da su. Tara kuɗi na haramun, na adashi, ki cuci mutane, ki ƙwace kuɗaɗen su, ki gyara ɗaki, ki sai gadaje ki, wannan ba ɗabi'a bace ta mumini. Duk wata abu da uba zai yi ne ya tara kuɗi ya kaza ya kaza, ba zai iya tara wa ƴaƴansa abin da Allah ya kaddara za su samu ba a rayuwa. Kuma duk mutumin da ka ba wa haram ya karɓa ya yi amfani da ita, ko baka ba shi haram ɗin ba sai ya samu halal. Ko baka ba shi haram ɗin ba sai ya samu halal. Da haka duk inda kike a rayuwarki, kike jin cewa Allah yana tare da ki.
Akwai muraqaba ilahiyya a tattare da ki. Da haka alaƙar ki tsakaninki da mai gidanki, mutuntawa da girmamawa. Idan mace tana girmama mijinta, tana ganin kima mijinta, tana mutunta mijinta, sai albarka ta tabanta. Wani lokacin ko da saɓani kuka yi, kuna saɓani na zagi ko wani abu ya zage ki ko cin mutunci, kan kirama. A mazaje akwai wanda zaki ga ko yaya wani abu ya shiga tsakanin ku, sai zagi, sai cin mutunci, sai tozarci. To ke a nan gurin so ake a ga tarbiyyarki. Mata da yawa irin waɗannan abun ya faru. Akwai Amina Umar Makama, ta ce wani mutum zan aura, matansa uku duk ya sake su, shi kawai ɗan abu kaɗan sai ɗura miki ashar. To kuma duk matan da yake aura masu mutunci ne, ba ruwansu da kuɗinsa. Ta ce, take ba da labari, ta ce wata baiwa Allah sai ta aure shi. To da ta aure shi, ta ce duk abin da ka san ana masa na kyautatawa ana masa a cikin gidan nan. Ta ce ta zo ta ajiye mai akan abinci akan dining, ta ɗora masa ruwa, ta kawo masa komai, ta kawo mai lemo, ta ajiye mai, hatta tushu da zai goge bakinsa sai da ta kawo masa. Yana zuwa ya zauna, sai ce ina shayi? Ya ce subhanallah, baran jin ɗauko. Ta ce tsakanina da kicin ɗin bai fi daga nan zuwa wancan ƙofar ba. Kawai sai ce wai ke don ubanki ba za ki kawo shayin ba? Ta ce ubana. Ta ce yanzu bawan Allah na duk abin da na yi masa sai da ya ce don ubana. To a nan gurin sai ta ce to yanzu ilimin da ake koya mun a makaranta da tarbiyyar da malam su Abubakar Abdullahi Mazan Kwari suke bani, yanzu za ta amfani, yanzu za ta amfani. Ta ce wannan bawan Allah sai na mai abin da ba zai ƙara zagin wata mace ba a duniya. Ta ce wallahi malam, daga wannan lokacin sai na ɗauki aniyar. Ta ce ai shi namiji idan kuka fara, ta ce mata Aisha miski, namiji kuna rigima da shi, wai kuma kin daina kyautata masa, kin daina yin abinci mai daɗi, to ai ƙara kan ƙara kashe kanki kike ƙasa kike ƙara yi. Ai lokacin da kuke rigima da mutum, lokacin zaka ke nuna mai muhimmanci ka, saboda in ka bar guri ya ga amfanin ka. Amma lokacin da kuke rigima da miji, kin daina bashi abinci, kin daina kwana da shi, kin daina kaza, kin daina kula ƴaƴansa, duk waɗannan abubuwan, to shikenan. Ta ce malam, da yayin wannan zagin, ta ce na ɗauko abincin nan na zo na ajiye, sai na ce ai yau ni zan baka abincin nan. Sai ce a, ta ce wallahi yau zan baka abincin nan. Ta ce na ɗauko abincin nan ina bashi, yana jin daɗi. Ta ce kawai da na ɗauko a wani cokali na huɗu ko na biyar, ta ce sai na wani irin kuka da yake fitowa daga zuciyata. Sai ce menene? Ta ce sai na mai da laifin kaina, sai na ce wai mijin da ya ɗauko ka, ya gina gida, ya saka a ciki, ya yi maka lefe, ya ɗauki nauyin da iyayenka ne kamata a ce su ma, ya baka ci da sha, ya ma sutura, amma yau sai da ka ɓata masa ran ma da har ya zage ka. Amma halina ba shi da kyau in ji ta. Ya ce wannan fa kuskure ne aka yi, ya riga kuma ya wuce. Ta ce ƙyale shi, ba gama ba. Ta ce wallahi malam, da ya fita aiki dawo, sai na samu roba, sai na dafa ruwan ɗumi. Yana dawo na juya a flax, na sa kafarsa ina ɗumama mai kafarsa, ina goge mai ita. Ta ce sai na ɗora fuskata akan gwiwarsa, sai ne wani irin kuka da yake. Ya ce menene? Ta ce duk safe ka fita, tun safe ka fita, duk abin da kake mu kake nemo waci da sha da ni da 'ya'yana, duk wannan abubuwan da kake, amma sai da na ɓata maka da har yau ka zage ni, halina ba shi da kyau. Ya ce wannan fa kuskure ne ba kai, ya riga ya wuce, yanzu abubuwan da kike wanda ke kusa. Ta ce ƙyale shi, ba gama ba. Ta ce malam, ka san me ne masa? Ta ce wallahi tallahi sai da ya fito zai tafi gurin aiki washe gari da safe, ta ce sai na raka shi har wajen motarsa, sai na rungume shi, na ce Allah ya baka halal, Allah ya nesanta ka da haram, Allah ya tsare min mutuncinka, Allah ya ma kaza, Allah. Ta ce yadda na gama mai wannan addu'a, na ce Allah ya buɗa ma, Allah ya baka kuɗin da baka taɓa samu a rayuwarka ba. Kin san namiji yana so a mai addu'a ya samu kuɗi. Ta ce ina gama wannan addu'a ko, ta ce sai na juya ne haka da kaina, sai na wani irin shashsheka, wani kuka. Sai juya ce me? Ta ce yanzu ka duba, da sassafe zaka fita neman kuɗi, saboda mu zaka fita, ya kamata a ce ka kwanta ka huta, amma sai da na ɓata maka ran da jiya sai da ka zagi ubana. Ya ce ke ubana ba ubanki ba. Shi kenan tsaraba. Ta ce to yanzu malam, tun da ya yadda ya zagi babana, ya zagi babansa, magana ta kare. Ta ce malam, ka san me ya faru? Ta ce idan muka yi rigima da shi muka turza, in ya ce ke zan ya ce sai ce ya ce baran faɗa, wai ce aka wai kai ne kake daga hannu ya ce za ka yi, sai ka ya ce wannan na zage ta, na zago bala'i, na zagi bala'i. Sai a nan gurin malaman tarbiyya sai suka ce da cewa ta yi ai ba dai ubana ba sai dai kaza. Ya ce to na farko zai iya wanka mata mari, zai iya mata kaza. Shi sa Imrul Qais da ya kawo ta kisa wata malam Nura Sani yake kawo ta, yake cewa shi ma wani mutum ne sun girma tare da matarsa. Ya ce amma mutumin nan saboda karamci, Ya ce abin da ya sa nake ƙyale ta, ya ce na farko tun da ƙuruciyarta ne na ƙara mata da ƙuruciyarta, tun da duk wani abu na ta sai da na ƙarar da shi. Ya ce mun girma amma bana jin daɗin zaman aure da ita. Ya ce amma ba zan sake ta ba, ba zan wulaƙanta ta ba. Sai ran nan sun tafi irin mall ɗin nan, irin sayayya, irin kantinan sayayya. In ta ɗau abu ta sa a cikin basket kwando, sai ce Allah ya taimake ki, Allah ya rufa miki asiri, Allah ya ƙara miki lafiya, ranki daɗe, shi ma a sa a cikin nan, ta ce a sa. Wasu yara samari su biyu suna tsaye. A wata ruwaya aka ce shabun, wani saurayi ne guda ɗaya yana tsaye. Sai yake cewa kaga wani mutum ya kai wajen shekara 60, amma mace bata fi wajen shekara 50, ita ma ta manyanta ta tsufa. Wannan mutum yaushe zaka zauna mace ta tsufa duk ba komai ma a tattare da ita, kake cewa wani Allah ya taimake ki, ranke daɗe. In zai karɓa abu jikinsa yana tsuma. Yace lalle wannan shine masoyi na gaskiya, lalle wannan ya iya soyayya. Ashe wannan mutumin yana jin salokan da ya faɗi wannan kalma. Sai ta ƙara ɗauko wani abu irin kamar tiffa ɗin na haka za ta sai ce ranke daɗe, shi ma a sa a ciki, ta ce a sa. Ya ce sai mai kuma yana ta manta baya. Sai ta ce bara za ta hau, akwai wani kamar irin ɗan saman bene haka da suka yi, kamar za ta ɗauko irin kayayyaki da suke ɗan zazzaɓa. Ya ce sai ta yi a wata kissa da aka waƙa ce a wani guri ta shiga. Sai ya dawo, sai ya zo ya samu wannan yaron, sai ya ce wa yaron nan, kai ɗazu na ji kuna magana kai da abokinka, kana cewa wannan abin ya burge ka, Allah ya sa kai ma ka manyanta ko ka tsufa a haka ka iya soyayya irin wannan ko? Yace eh. Yace wannan mata kai me kake gani? Yace matar ka ce. Yace to wannan abubuwan da nake mata kai ya kake? Yace wannan abun da kake mata soyayya ce, asalin soyayya. Sai ya dariya. Aka ce fadhahika, sai ya dariya. Sai ce kai yaro ne. Yace ka san menene? Yace wannan mata da kake gani na aure ta tun tana budurwa, ni kuma na ƙara mata da komai, amma tun da muka manyanta sai rigima, ba na jin daɗin zama da ita, amma ba zan wulaƙanta ta ba ko in sake ta in tozarta ta. Shi yasa nake mata wannan abin dan zuciyarta, saboda ita mace ce mai son girma. Yace to ai na ji kana cewa Allah ya taimake ki, ranke daɗe, kana kiranta da sura, kana ce mata masoyiya, kana kiranta da qurratu ayn. Sai ya ce ka san me yasa nake kiranta da wannan suna? Sai ya ce wallahi ba soyayya bace ba, tsabagen azaba da take mun neman ta sunanta, shi yasa nake ce mata ranke daɗe. Azaba kawai take mun, na mata sunanta, ya ce ranke daɗe, ba na so in cira mata sunanta, ɗaukar kaina wata rigima. Sai suka ce to kenan a nan gurin ka kalli yadda soyayya take faruwa tsakanin miji da mata, yadda ake wa juna kara da mutunci da girmamawa. Sai to ba kowace mace bace za ta iya samun irin wannan, ba kuma kowane namiji ba ne shi ma zai iya samun mace ta ƙwarai. Da haka a zamantakewa aure, abubuwa guda biyar in Allah ya baki kawai ki haƙura da su. Na farko, yi wa Allah biyayya ba tare da zuwa gidan boka ba ko ɗan duba. Kin san bokaye arna ne, mushrikai ne, kafirai ne, baƙaƙe arna. Shi gidan boka guda ɗaya a unguwa da a same fara samu gidan karuwai guda 10. Kun yi mamaki ko? To ai gidan karuwai, in dai aka ce nan gidan karuwai ne, duk wanda aka gan shi da gidan ya san me ya kai shi. Amma gidan boka zai sa riga ta malinta ya shiga cikin mutane, wani lokacin ya ɗauki tsari ma na sanin manzo Allah da asuwaki da komai, amma ƙarya yake, boka ne shi. Sannan ita karuwa, laifin da kake zina laifi ne daga cikin kaba'ira min kaba'ir zunub, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo a cikin Alkaba'ir. Amma shi zuwa gidan boka radda ne da fita da musulunci. To hadisan guda biyu, hadisi na farko cewa wanda ya je gidan boka bai yadda da bokan ba, za a karɓi sallar sa kwana 40 ba. Ɗaya ruwa ita ce wanda ya je gidan boka ya gasgata bokan, faqad kafar bima unzila ala Muhammad. Kuma boka ƙarya yake, maƙaryaci ne. Na taɓa tattauna da wani boka, ina gaya mata, na ce masa yanzu tun da ka musulunta ka daina bokanci, ka gaya min yaya kuke bokanci. Kun san kun taɓa ganin ruwa, normal ruwa, irin ruwa na rafi haka? Kuna ganin wani farin abin da yake fitowa ana ce masa mai ɗinin kwaɗo? Wani farin abu da yake fitowa kamar badu, ba badu ba, wani farin abu da yake fitowa kan ruwa, rumfar kwaɗo. Ya ce to abin da muke yi, ƙwarya muke samun ƙato ƙwarya ko ƙaton babu. Ya ce amma na fi amfani da ƙwarya, sai in sa a goge min ita. Ya ce idan aka goge min ita sai in samu rumfar kwaɗo, in ta bushe sai in shafa, sai in zagaye ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai in sa ta a rana sai ta bushe. Ya ce idan na sa ta a rana ta bushe, ya ce sai in ɗauko ruwa sai in zuba. Idan mace ta zo guri na, in ji shi bokan, sai in ce mata cire rigarki, sai ka ga ta fara haka. Ya ce ke ni ba ɗan iska ba ne ba, ba neman ki zan ba, in ma baki da ba zan iya ɗaure ido na, ki cire rigarki.
Sai ta cire kayanta, sai ce tsaya a kusa da ruwan nan. Idan ta tsaya a ruwan, sai ce ƙwaryar, sai ta ɗauko hotonta, tunda dama an yi wannan rawun ɗin, sai ta ga kamar an sa mata igiya a mata haka. Sai ya ce miki gani gani ne kamar an sa igiya. Ce sun ɗaure ki, ai ba ke komai ba. Ya ce kuma wallahi ƙarya yake. Wannan maganarsa ce. Me abun mamaki dan kin je gidan boka yau ya ce miki Malam Abdullahi Abubakar ya sa kaya kala kaza, Malam Zaid ya sa kala kaza, malam ya sa kala, me abun mamaki? Ubangiji ya gaya mana, ya ce hal unabbiukum ala man tanazzalu shayati tanazzala ala kulli affakin afi yulquna sam'a. Allah da kansa ya ce suna sato ji. Me abun mamaki? Shedanu wannan ya taka wannan, wannan ta har su je sama ta ɗaya sai su sato ji. Da haka boka makaryaci ne, boka kafiri ne, boka bakin arne ne, karki yadda da shi. Wata mata ana kawo irin daga cikin kissoshi da aka kawo, tana cewa duk abin da Allah ya baka ka ƙi hakura da shi, to sai Allah ya jarabce ka. Ta ce ta yi da na sanin abin da ta yi a rayuwarta. Ta je gidan boka, ya raba ta da imaninta, ya raba ta da addininta, kuma abin da take nema ba ta samu ba. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, abubuwa guda shida ne dama. Abu na biyu a gurguje shine alaƙar mace tsakaninta da ƴan uwa, iyayen mijinta, surukarta, alaƙar ta tsakaninta da ƴan uwan mijinta, alaƙar ta tsakaninta da iyayen mijinta, ma'ana uwar mijinta. Duk lokacin da kika yi aure, ki yi haƙuri da yanayin da kika samu kanki. Idan kika ɗauko hadisin Ummu Zar'i, za ki ga lokacin da wata take cewa zauji almasu masul arnab war rihu rihu zarnab, a lokacin wata take cewa zauji a yaya'u au ga yaya'u babbaqa'u kulli da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Lokacin da wata take cewa mijina kai ka ce shine dan autan maza. Kuma wannan kissar da ta Abu Ummu Zar'i, abinda ake so a nuna, ita duniya duk yayin da ka samu wani jin daɗi, to sai Allah ya jarabce ka da wani abu. Ita kanta a gurguje duk ka ajiye waɗannan abubuwan, mu takaita kawai mu ɗauko Ummu Zar'in da Nana Aisha take bada labari. Manzon Allah yana zaune da goma mata suna zaune. Ta ce anasa min huli uzniya, shine ya sai mun dan kunnen gwal wanda ya sa kunne na, idan duk wanda ya kalli kunne na zai ga cewa lalle ni daga babban gida na fito. Ta ce wa mal'ami shami abayya, shine ya mai da ni wato kosassa. Ta ce fa wajjahani wa wajjahat ilayya nafsi. A wata ruwaya wa wajjahani fa wajjahat ilayya nafsi. Ta ce kai, saboda farin cikin da bawan Allah ne ya samu ku, ina tafiya sai ga ina dariya ni kadai kamar mahaukaciya. Fa inda wa qulu fala uqabbah. Ta ce a gurin Abu Zar'i ne zan faɗi magana ba wanda isa ya hantare ni. Wa arqudu fa atasabbah. In na fara bacci ba wanda zai tashe ni ya ce ta ki breakfast ko wani abu. Ta ce in aka kawo mun abu, nono ko wani abu aka kawo mun, sai ce sai na sha na gyatse. Sai ce Ummu Zar, in baki buƙata wani ɗiba a zubar da shi ko a bayar da shi, gobe za a kawo miki wani. Ta ce kaga miji ina zaune da shi lafiya. Ta ce to sai Ummu Abu Zar'in, sai uwar miji, ta ce uqumu harada wa baita hafasa. Ta ce da naje gidan uwar mijina kamar haka take bayarwa, sitanta cike yake da kayan abinci. Ta tafi kamar misali ta je da shinkafa buhu ɗaya za ta kai mata, an ba ta tirela ɗaya ta dawo da ita. Ma'ana dai tana nuna mace ce mai yalwa, ba ta buƙatar ɗanta ma sai ta taimaka masa. Ta ce sai Ibn Abi Zar, ɗan gidan Abu Zar'in, ɗansa da na samu wanda ba samu babarsa a gidan ba. Ta ce marji'uhu kama thalli shataba wa tashbi'uhu zara'u jafara. Ta ce yaro ne wanda yake mai kirki. Ta ce saboda kirkinsa idan zai ci abinci karfata akuya ake ɗaukowa a ɗora mai a cikin kwanan abincin da zai ci. Cinya akuya ko cinya tinki ake ɗauka a ɗora masa. Ta ce sai Binti Abi Zar'i, ai gidan Abu Zar'i kanwarsa dan samu. Ta ce yarinya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, mai biyayya ga mahaifinta. Ta ce wa mil'u kisa'uha, kullun rigata magana ta tana nuna yarinya ce wacce take kosassa mai wadata zuci. Ta ce amma ita kishinta kawai ta ga an sa wata aiki ba a sa ta ba. Yar ba wai wacce ke yanzu rigima kuke da yar mijinki, ita bakin ciki kawai take ta ga an sa wata aiki ba a sa ta ba. Ta ce kai jariyatu Abi Zar'i, ta ce la tabusu hadisana tafsisan wala tanqus miratana tanqisa wala tamlu baitana ta'shisha. Ta ce yar aikin da na samu a gidan Abu Zar'in, idan da za ta yi tsine tsine Ummu Zar'in ta tsine kowa, idan an zo an tambaye ta an ce mata me uwar ɗakin ki, ta ce Ummu Zar'in, za ta ce bata ce komai ba, ba za ta ce komai ba, saboda yarinya ce mai riƙe sirri.
Sannan ba ta ɗaukan, ta ce sannan ba ta ɗaukan kayan abinci na da yake store store, ba ta ɗaukan kayan abinci na ta je ta siyar. Ta ce sannan kuma ba ta cika gida da datti. Ta ce kawai fakaraja Abu Zar'in, wata rana Abu Zar'in sai ya fita, wal awdabu tunkabu, lokacin tatsaddan dabbobi. Falake imra'atu, sai ya haɗu da wata mace, ma'aha waladai, tana da 'ya'ya guda biyu, laha kalfadain, kamar 'ya'yan zaki, yal abani min ta kasara abin auren maratai. Tun da take zaune da Abu Zar'in, duk wannan abubuwan da ta samu, ba ta taɓa gane Abu Zar'in yana da buƙatar ya samu mace irin wannan matar da ya auru ba. Ta ce yana dawowa kawai faɗan laƙani wa nakaha, yana dawowa kawai sai suke ni sai aure ta. Ta ce bayan sa sai na auri miji mai kuɗi. Ta ce jarumin maza wanda yake hawa in garman doki. Ta ce duk abin da miji na biyun zan da nake nema guda biyu ake bani, toro da agwagwa, zabo da zabuwa, kaza da zakara, dan bunsuru da akuya. Ta ce amma da zaka tattare duk abin da ya bani a rayuwata, bai kai kofin gidan Abu Zar'in ba. Muhallin shahid shine yana dawowa faɗan laƙani wa nakaha. Akwai namijin da yana zaune da ke a tsawon shekarun ku, akwai abin da yake so a tattare da ke ba ki da shi, amma yana haƙuri yana zama da ke. To ke ma abin da ake nuna miki, akwai abin da kike so ki samu har ki mutu kuma ba za ki same shi ba a tattare da namiji. Kuma a ka'idar sunan rayuwa, abin da ta nuna, ba hadisi ba ne ba aya ba, mafi yawanci mutanen da suka samu nasarori a rayuwa, da mace da namiji, ba su cika aure. Yanzu mace in ta zama to hafiza alqur'ani, mai ilimin addini, mai ilimin boko, kyakkyawa, da wahala kaga ta auri miji ma kyakkyawa. Idan namiji ya cika hada qualities, da wahala kaga ya auri mace kyakkyawa. To abin da ake nuna wa rayuwa gaba ɗaya haƙuri ce. A gurguje, yaya ake tarbiyyar yaya? Yara, abin da ake so shine duk lokacin da kika haifi ɗa, yi masa addu'a: rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Idan yaro yayi laifi, ba a ce masa tsinanne, dan iska, shegiya, mutsiyaciya. Wannan kalmomin kin cuce shi. Allah ya shirya ka, Allah ya gyara halinka. Saboda idan kika ce mai tsinanne, na farko ba zai amfani kansa ba, na biyu ba zai amfane ki ba, na uku ba zai amfani musulunci ba, na huɗu ba zai amfani al'umma ba. Shine sai zama takaddari a cikin al'umma. Duk yayin da ɗaya ya laifi, kowanne irin laifi ne, ki masa addu'a Allah ya shirya shi. Kar ki la'ance shi, kar ki tsine masa. Idan kika tsine masa, kin lalata rayuwarsa. Anas bin Malik ya ce na tashi a gidan manzon Allah, ya ce amma a adadin shekarun da ni a gidan manzon Allah, manzon Allah bai taɓa zagi na ba ko ya dake ni, bai taɓa zagi na ko ya dake ni ba, bai taɓa yi mun a wannan ba. Kuma Anas da shi da ɗan uwansa Barra ibn Malik, ka san ƴaƴa ne, ƴaƴan albarka waɗanda za a ce ya wanda tarihi ba zai taɓa manta da su ba a tarihin musulunci. To amma in kika ce ɗanki Allah ya tsine, kika ce ƴarki Allah ya tsine, kika la'ance ta, to kin cuci yaro. Wani mutum ya bani labari, ɗansa sata yake, da ya aje kuɗi sai ya ɗauka. Ya ce wallahi sai da wani abu ya zo mai a ransa, kawai tsine wa yaron, ya kore shi daga gida. Ya ce ranar yaron sai ya ɗauki kuɗi kusan miliyan 5, sai ya tafi Lagos. Ya ce sai da ya je kashe kuɗin gabaki ɗaya, sai ya dawo, sai ya kira gefe. In ya ga mai gidan, sai dan shiga loko ya laɓe. In mai gidan ya fita, sai ya zo a zuba mai abinci. In ma ba zuba mai abinci ba, tun da zaman ta kadari ne, sai ya zo ya ɗebi abinci kawai fitarsa. Mutumin ne ya ce wallahi yaron nan haka ne, ban taɓa ci mai komai ba. Ya ce tun yana gani na yana guduwa, har sai dai saki gani yake zan sa 'yan sanda su kama shi, gani yake zan sa 'yan sanda su kama shi. Ya ce har ya zo muna sallah a masallaci ɗaya komai, har ya zo yana kwanciya da ido ɗaya, idan yana bacci ko ya ji an taɓa ƙofa ko wani abu, sai ya farka ya buɗe yake ganin. Ya ce har sai da ya nutsa zuciyarsa ba zan mai komai ba. Ranar sai da ya je yana bacci, ya ce kawai idan ƙarfe 2 dare kawai sai na tashi shi, sai ya tashi, sai ya firgita. Baba, dan Allah ka ya ce a ya haƙuri, zo, ba dukan ka zan ba, duka ba zagi. Ya zo ya tashi baba, sai ya ce zo. Gashi a zaune ga babarsa, sai ya ɗauko takardu na filayensa da gidajensa da mukullai inda yake ajiye kuɗaɗen da duk wani bank statement ɗinsa, sai ya ce karɓi. Ya miƙa yaron, ya ce baba ne me ya ce ka karɓa? Ya ce baba ne me ya ce ka karɓa? Na ce ma ya karɓa. Ya ce filayen gidaje na ne da filayen gidaje na da kangwaye na da komai da takardun banki na. Wannan mukullin da na baka na durowa da nake ajiye kuɗi ne. Wannan ATM ɗin da na baka na wannan ina ne. Ka je duk ka siyar da su, ka yi duk abin da za ka yi. Dama wannan abin ina yi saboda ku da kai da mahaifiyarka. Allah ya gyara halinka. Kawai sai ya fita, kawai sai ya riko shi ya sa kuka, ya ce baba, dan Allah ka yafe mun, ka yi mun afuwa, ka yafe mun. Ya ce wallahi duk ƴaƴansu yanzu ba wanda ya fi so, shi yake riƙe gidan ma gaba ki ɗaya. A garin nan ba za mu faɗi wani abu ba tun da online ne.
A garin nan akwai wanda yana ba da tarihi da kansa, yana cewa an kore ni daga gidanmu, babana ya kore ni. Ya ce amma lokacin da ya ɗauko 1 biliyan, miliyan 1000 ya ba babansa, ya ce sai babansa ya sa kuka, ya ce wannan muka so ya zama na kirki, Allah bai ba kuma kai ka zama na kirki. Allah ba ruwansa. Da haka duk abin da yaro zai a sa masa albarka. Mahaifiyar na Maryamu, a ruwaya an ce wai mace take so, namiji take so ta haifa, sai Allah ya bata, amma sai take cewa walaysa dhakaru kal unsa, amma wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyata min ash-shaytanir rajim. Sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Duk tarihi da za a rubuta, Maryam sau 34 Allah yana ambata ta cikin Alkur'ani. Ta zama mai albarka ko bata zama ba? To ba a la'anta yara, ba a tsine musu. In yaro yi ba daidai ba, addu'a ki masa. Duk abin da za ku yi a gaban ɗanki, ke da mai gidan ki, bari sai yaran sun fita. Sannan duk abin da za ki tsakanin ki ke da shi, kar ki koya masa ya ci mutuncin babansa ko wani abu. Kar ki koya masa, kar ki koya mata ta ci mutuncin babanta ko wani abu. Namiji yana da wata ka'ida guda ɗaya: duk yanda kika kai da shekarunki, kina abin kirki ma ya ma zai iya yanke alaƙar shi da ke. Wata mata ta rubuta takarda tana tambaya, yaro ne zai aure, sai baban ya ce ga mutum da ya zaba masa, sai ya ce shi ga wacce yake so. Tun daga ranar baban yake gaba da shi. Kin ga yaron ne ya zo ya gaida baban, ya ki amsawa, ya kawo mai kayan abinci ya ki karɓa, duk abin da kika san ana yi na biyayya yaron nan yana yi. Kai ran nan yaron ya ɗauko matarsa ya zo ya ce, baba, dan Allah, dan girman Allah, wannan ita ce matar da na aura, ka so ka bani wacce, wacce ba na son ta, ga ta ta zo ta yadda, dan Allah baba, inda zaka yafe mu wacce kace in aura, tunda bata aure ba zan aure ta. Sannan baba, wannan ga kayan abinci na kawo maka. Aka ce shinkafa ya kawo masa, sai da ya daga buhun shinkafa ya zazzage ta, ya ce baya so. Mahaifiyar ta ce, habawa ne, yaron nan ya bi ka, ya ma kaza, ya ma kaza, duk abubuwan nan da ya maka. Sai ya ce ke ma na sake ki sake uku. Wannan shine namiji da aka ki taka a hankali. Wata mata ta ce mun cikin minti ɗaya, ta ce mun, malam, tahalili wanda yake riƙon mace a zuciya. Ta ce wallahi mata ba su san waye wannan ba, su ji tsoron irin wannan namiji, namiji mai riƙo. Ta ce malam, mijina muka taɓa saɓani da shi tun da ƙuruciya. Na ci kwalarsa, na ce mai in dai ɗan halak ne kai ka haifu, ba ɗan zina ne ba, kai ka sake ni. Ya ce kawai ɗaya na kallo na yana dariya. Ta ce malam, ka san me? Ta ce wallahi sai da tenon gwamnatin da ta gabata ya samu kuɗi, ya yi kwangila, ya samu kuɗi, ya gina katafaren gida. Ta ce ya ɗauke ne biya ni umara, muka tafi. Muka je umara, ya ce mun mu je Dubai, duk kayan ɗaki a can za a. Muka je Dubai, duk abin da ta ce ina tsinto kayayyaki. Ta ce ashe na wata nake ɗaukowa. Ta ce to ai in ta mun da kyau ma mun zauna tare da ita, ita mun da kyau. Ta ce yadda muka gama wannan muka so kayan aka sako su a jirgin to. Ta ce muna sauka a Malam Aminu Kano. Sai ce yau shekara 4 da kwana 14 kika riƙe riga ta kika shaƙe ni, kika ce in dai ni ɗan halak ne ba ɗan zina ba in sake ki, yau za a baki saƙonki, gashi na sake ki sake uku. Da haka ku taka a hankali. Shi yasa ake yin addu'ar cikin minti ɗaya: Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. In na ɗauki wannan addu'ar kaɗai zan iya muku lecture akan ta. Jahdil bala, bala'i mai mamaya. Wata mata ai ta gaya min wannan kisan da ya faru da ita. Malam, a yaƙuri ya ƙara mun minti 3. Jahadil bala. Ta ce in ka saba mijinki, in kika saba mijinki, ko ke ta kirki ce ko mutum ne arziki ce, sai Allah ya jarabce ki. Mijinta ta tambaya za ta je unguwa, sai ya ce ba za ta ba. Ta kaɗa ta raya, ya ce ba za ta ba. Ya ta ce shi mijinta ba abin da yake so irin safara da miyar ganye. Yana fita mijin ya tafi ko, sai ta ce ba za ta irin safara ɗin sa ɗina. Kawai sai ta tafi Galadima, ta je ta siyo doyar ta mai kyau, ta siyo ganyenta, ta siyo ganda. Da za ta fita ta tambaye shi, ta taho ya isa a saurara, ta taho duk adadin tsawon da ta tare ta ga akwai namiji a ciki. Ta ce ita ba ta adadin sau mai namiji ba. Tana taho wani adadin sau, kawai sai ta ga ƙaninsa, ƙanin mijinta. Ta ce a wani daga ina kake? Ce wallahi ya je kantin Kwari ne ya karɓo kaya. Ta ce ni ma kaga yayanka na je ne wasayya. Ta ce to bara mu je sai aje ni. Sai suka hawo a daidai sahun suka taho, suna tafiya da ita da ƙanin mijinta. Sai suka zo irin junction ɗin aka tsaye da su. Shi ɗan adaidaita sahun sai ya ɗan ƙetara.
Kawai sai wani jami'in tsaro sai zai ce mai, kai baka ga an sa layi a nan gurin baka tsallaka me nayi? Ka san kansu zafi yake. Kawai sai ya cire mukullinsa, ya ce to sai mu ga da abin da zaka tafi. Kawai sai zagi, ya ce Allah ya isa, an bata mana lokaci. Kawai sai ya wanka mai mari. Da ya wanka dan arewa son mari, sai kawai matar take ce masa, haba mala, ya za a yi mutum dan ya ƙetare wannan layin kawai ka wanka masa mari? Kawai sai zage ta ce, daman daga ganin wannan mata masu hijabi ai yawancin kuma zanata ne, karo ne, barayi ne ma a kasuwa. Wannan abin sai ya taɓa zuciyarta, sai ta ce mata ɓarauniya tana gida. Sai ce wa kike nufi? Ta ce wacce duk ta zo a ranka, uwa ta kike nufi? Kawai sai wanka mata mari, mata aure. Sai rigima ki ciki. Kawai ta ɗauko waya za ta kira mijinta. Da ta ɗauko waya za ta kira mijinta, ta fara magana, ta ce salamu alaikum baban wani. Sai fusge wayar, sai ce kai ne mijinta? Ya ce eh. To ka zo mun kama ta da ita da wani namiji. Baraki jihadil bala. Lokacin da aka ji an kama ta da ita da kanin mijinta, sai suka yi wata dubara, sai suka saki dan adai da sawan, sai ya tafi. Sai suka riƙe ta da ita da kanin mijinta. Da ya tashi, na farko kamata ya yi mijin a hankali, bil aqal wal insaf, kamata ya ce a wannan otal aka kama ta, yaushe aka kama ta? In ma bai yadda ba, a kai ta wajen likitoci a duba jikinta, yau namiji ya kusance ta. To tunda jihadul bala, tunda ta saba wa Allah, ta fita, al khuruj bi ghairi izniha, iznihi, ta fita ba tare da izinin sa ba, to jihadul bala sai ya faɗa mata. Da ya tashi sai ya je ya gaya mahaifiyarta, ya ce hajiya, ni ba zan ci gaba da zama da wancan ba, saboda yanzu ake min magana an kama ta da ita da ɗan uwana. Shi yasa yau ta matsa tun safe take ce min sai ta je unguwa, na hana ta, amma duk da haka sai da ta fita bata tambaye ni ba. Sai mahaifiyar ta ce, ita mahaifiyar sai ta ce to yanzu abin da nake so, a wani guri ne aka ci? Aka ci ai suna guri kaza. Sai uwar ta ce mu je. Kawai sai suka tawo tare da uwar da mijin. Sai uwar take tambayar ta, tana zuwa, hajiya kin ga? Ita ce yi mun shiru, mijinki ya ce kake fita yau? Eh, ya ce min kan fita. Ya ce ba da yawansa ba? Eh, kan fita. Me yasa kika fita? Na je su. Ita ce da me ya aka ku haɗu da ƙaninsa? Wallahi hajiya Ali ta ce Allah da ya isa, kawai kin ci amana ta. Kawai sai uwar ta juya. Aka zo aka dinga rigima. Mijin ya ce shi 'ya'yan da ta haifa ma bai ma yadda da su ba. Da ya tashi, saboda jadil bala, baraka ji jadil bala, da ya tashi sai je ya gaya mahaifiyarsa, ya ce duk abin da yake wani gashi nan yau kaninsa ya ci amanarsa, wani ya ci amanarsa, matarsa ta matsa cewa dole sai ta fita, dole sai ta fita, ya hana ta, amma sun haɗa kai sun je suna saba wa Allah. Ita ma babarsa da ta zo, maimakon ta tambaya sai ta ba hankali, ta ce a ina suka haɗu, me suka yi? Ya in kaddara ta tashi za ta faɗa mutum ko duk wani tunani ƙare mutum yake. Ke yanzu gani kike ai ya kamata ai kaza ko ai kaza, to ai kaddara bata faɗa ba kenan. Manzo Allah ya auri mace, matan gidan Annabi sun ce idan mijinki ya shigo ba abin da yake so ki ce a'udhu billahi minka. Annabi ya shigo ta ce me da sai ta tambaye shi, ta ce wai matan sun ce wai idan mace tana kai akwai na son wannan kalma, ai ya kamata ta tambaya. Sai ta ce a'udhu billahi minka, sai ce laqad ista'az bi Mu'az, kin nemi tsari da wanda za tsare ki, dan haka na sake ki. To in kaddara ta faɗa bawa tunani kare masa yake. Ita ma mahaifiyar mijin da ta tashi kawai sai ta zo ta samu yaron, ta ce duk abin da wani yake maka sai da ka ci amanarsa, ku bar gida ma har ku tafi wani guri. Wallahi hajiya ne sai muka haɗu da ita. Ta ce habawa ne, ƙarfe nawa ka fita? Tun ƙarfe nawa ta fita? Kai fa tun ƙarfe 7 ka fita. Hajiya ai na dawo ne. Ita fa sai an ce wajen 11 ta fita. Kawai ka ce bakin ku ɗaya, ka ci amana ɗan uwanka, ka je kai da Allah. Aka zo ana ta rigima, wani irin kuka da take ƙarshe ce yaran ma sai dai su je su il'ani, ba zai karɓi 'ya'yanta ba. Aka ce za a ɗauki lauyoyi, ya ce duk lauyoyin da za ta ɗauka ta ɗauka, shi 'ya'ya ne baya so, in gwamnati tana so ta riƙe. To jahadul bala kenan, al khuruj bi ghairi iznihi, fitar da ta ba tare da izinin sa ba, wannan musibar ta faɗa mata. Akwai bayanai da dama akan abin da ya shafa mu'ashara zaujiya wanda lokaci ba zai iya ba mu ba, insha Allah sai dai in wani lokacin. Ga su malam zai na kusa ne, ga su malam kuma na san lokaci ya riga ya tafi. Abin da ku ji na faɗa ne daidai daga Allah ne, abin da na faɗa ne kuskure tuntuɓa harshe ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah aliyal azim jalila li wa lakum wa lisa'iril muslimin kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Wa assalamu alaikum.